Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. Muna godiya ga Allah da ya sa muka ga wannan wata, watan Ramadana. Allah ya sanya muna cikin masu wannan azumi. Muna roƙon Allah ka karɓa mana, ka sa mu cikin bayi wanda za ka ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Jagororinmu a kowane mataki, Allah ka zama jagora a gare su. Na gaba-gaba, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka zama jagora a gare shi, ka ƙara masa imani da jagoranci. Wannan tasha ta mu ta Al-Irshad, Allah ka buwa yadda ita, shi kuma ka bashi ladan assasata. Ba mu manta wanda ya sanadin wannan alheri, wanda ya kafa wannan ƙungiya, Ashak Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka masa rahama, ka sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna, da nashi da na iyayenmu baki ɗaya. Malaminsa Ashak Abubakar Muhammad Gumi, Allah ka ji kansa, ka masa rahama, ka sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ya Allah, in cika mu ta zo, ka sa mu cika da kyau da imani. A ɗorawa akan darasi da muke kan Ramadana, in ba a manta ba, mukan ɗan kawo hadisi gwargwadon hali da bayanin malamai akan hadisin, da kuma bayani kaɗan akan sahabbai da suka rawaito hadisan. Saboda haka za mu ɗora darasi. Allah ka mana jagora. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah yarda da shi. Abu Huraira, jama'a, in ba a manta ba, yana cikin wanda, wato Abu Huraira shi ya fi kowane sahabi rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisai fiye da 5,000 daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya musulunta bayan yaƙin Khaibar, lokacin hijira na da shekara 6. Kuma jama'a, zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama alherinsa ba zai kirgu ba. Duk wanda ya zauna kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu tukuicin zama, domin ya samu alherin duniya da lahira. Abu Huraira wata rana ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, "Ya Rasulallah, man as'adan nasa bi shafa'atik?" Ya manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin mutane wane ne ya fi kusa da samun cetonka ranar tashin kiyama? Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan amsan tambayar, sai da ya yaba masa, ya ce, "Na zaci kamin wannan tambaya domin na ga kana da kwaɗayi akan neman ilimi da samunsa." Ya ce masa, "As'adun nasa bi shafa'ati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Wanda ya fi kusa da samun ceto na ranar tashin kiyama shine wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah daga ƙoƙon zuciyarsa. To Abu Huraira, ina ɗan tarihinsa ne a taƙaice ƙwarai. Na mana bayanin cewar shi ya fi kowane sahabi rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rawaito hadisai fiye da 5,000. Wata rana ya zo da mayafi, rawani haka, ya yafa shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya buɗe shi. Da ya buɗe shi, aka wuni a ranar. Da aka gama sai ya ce, "To yafa." Da ya yafa, ya ce, "To wallahi daga ranar bai sake manta wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba." Kun ga shi ma an ba shi tukwici, kuma kusan duk sahabi da ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami irin wannan tagomashin. In Allah da kuma za mu rinka bayani kaɗan kaɗan domin a fahimta. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce ya karɓo wannan hadisi daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Atakum Ramadanu, watan Ramadana ya zo muku, shaharun mubarakun, wata mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku yin azuminsa. Tuftahu fihi abwabus sama'i, Allah yana buɗe ƙofofin sama domin amsa addu'o'in bayi. Saboda haka jama'a, mai amfani da wannan dama. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ana kuma kulle ƙofofin wuta. Allah yana buɗe ƙofofin aljanna domin bayansa muminai, Allah ka samu ciki. Wa tugullu fihi maradatu shayatin, shaidanu kuma Allah yana sa a ɗaure su. Yanzu jama'a, ku duba wani abu da yara ma suke kafin Ramadana, sai ga unguwanni sun giggina masallatai, su ma suna ɗokin karɓan watan Ramadana. Kuma mu duba yadda masallatai suke cika, Domin cika wannan, gasgata wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci ya ce, lillahi fihi lailatun, a cikin wannan wata akwai wani dare, khairun min alfi shaharin, fiye wannan dare alherinsa ya fi wata 1000. Man hurrima khairaha faqad hurrima, wanda aka haramta masa kuma alherin wannan dare, to gaskiya an haramta masa babbar lada mai gwabi. Allah ka tsare mu, ka ba mu ikon ribattan wannan daren da watan gaba ɗaya. Wannan hadisi Imamun Nisa'i da Bai Haƙi suka rawaito. Sai hadisi na gaba, anin Nadar bin Shaiban radiyallahu anhu ƙala, daga Nadar ɗan Shaiban, Allah yarda da shi, ya ce, qultu li Abi Salma bin Abdurrahman. Shi Nadar ya ce, na cewa Abu Salma, Allah yarda da shi, haddithni bi shay'in sami'tahu min abika sami'ahu abuka min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya min wani abin da ka ji daga mahaifinka, shi kuma mahaifinka ya ji daga manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Laisa baina abika wa baina Rasulillahi sallallahu ahadun, babu shamaki tsakanin babanka da manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato ya gaya masa baki da baki, fi shahari Ramadana, akan falalar wannan wata na Ramadana. Kala, ya ce masa, na'am, to gashi. Haddathani abi, babana ya bani labari. Kala, ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala farada siyama Ramadana alaikum, Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta azumin watan Ramadana a kanku. Wasanantu lakum qiyamuhu, ni kuma na sunnanta muku tsayawa domin sallar tarawi a wannan wata. Faman samahu, wanda ya azumci watan, wa qamahu, kuma qiyamul laili, wato ya sallar tarawi, ko bayan tarawi din ma ya ƙara da wasu nafilfili a gida, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da neman lada a wajen Allah, kharaja min dhunubihi, Allah zai wanke shi daga kurakuransa, ya dawo ka yaumin waladatu ummuhu, kamar ranar da Allah ya halicci, ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ya dawo an wanke shi sal, Allah ya kankare masa zunubi, wato albarkacin azumin watan Ramadana da kuma yin ƙiyamun laili a cikin wannan wata, wanda ƙiyamun laili ta Ramadana ita ake cewa salatu tarawi. Wannan kuma bai hana mutum ya koma gida ya ƙara wasu nafilfilin ba. Sai hadisi na uku, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah, ya ƙulu, yana cewa, ƙala Allahu ta'ala. Wannan misali ne na hadisul qudsi. Hadisul qudsi, jama'a, hadisi ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bambancinsa da Alkur'ani shine Alkur'ani yana tahowa, Allah yana turo mala'ika Jibrilu, shi yake isar da Alkur'ani zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma hadisul qudsi shi kuma wannan ruwaya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karbo daga wajen Ubangiji, babu mala'ika Jibrilu. Alkur'ani, kamar yadda aka sani, mala'ika Jibrilu shi ya kawo shi ga manzo, ana karanta shi, ana tilawarsa, ana sallah da shi. Hadisul kudusi kuma ruwaya ce Allah tsakaninsa da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kullu amal ibn Adam lahu, Allah ya faɗa a wannan hadisul kudusi ta bakin manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan aikin ɗan adam nashi ne, illa siyama, sai azumi, fa innahu li, wannan bawana ya yi shi ne domina, wa ana ajizi bihi, ni ne kuma na san sa girman sakamako da zan ba wanda ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ruwaya da ya ce, wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ce ga bawa, za ta tsare shi daga shiga wuta. Allah ka mana haka. Wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗaya daga cikinku yana azumi, fala yarfuth, kar ya yi saɓo, kar ya yi wato A kalmar rafasu tana ɗaukan jima'i, ba a yin jima'i lokacin Ramadana. Kamar yadda aka sani, ma'ana as-sawmu kamewa a Larabci, ma'anarsa kamewa, domin Maryam alaihassalam Allah ya ba mu labari ta ce, "Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya." Kun ga ita kamewa ta yi daga magana, ta ce na yi bakan cewa Ubangiji yau ba zan wa wani magana ba. Amma azumi kamewa ne daga ci da sha da saduwa da iyali, daga fitowa alfijir har zuwa faduwar rana. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fala yarfuth, ba zai yi jima'i ba, wala yaskhab, ba zai saki magana ba, ya zamanto mai kamewa. Kun ga ko a aikin hajji Allah ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Saboda haka azumi bayan kamewa da ci da sha da jima'i, kuma akwai kamewa daga yashashshiyar magana, akwai kamewa daga shiga abubuwan da yake ba su da amfani a duniya ko a lahira. Har manzo sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi ya ce, fa in sabahu ahadun, idan wani ya zage ka, aw qatalahu, ko ya nemi yayi rigima da kai, falyaqul, kai mai azumi sai ka ce, inni imru'un sa'imun, ni mai yin azumi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da Allah wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake hannunsa, la kulufu fammis sa'imi, wato gafi da baki da bakin gafin da bakin mai azumi zai yi, wannan gafin a wajen Ubangiji atyabu inda Allahi min rihil miski, ƙanshinsa ya fi turaren miski a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya bar abin shansa, ya bar abin shansa har bakinsa ya gafi domin neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da faɗa a wannan hadisul qudsi, ya ce lissa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ya huma, wanda yake samun wannan farin cikin. Na farko, iza aftara fariha, lokacin da ya kai azumi lafiya to yana farin ciki, alhamdulillah ya kai azumi lafiya. Sai farin ciki na biyu, wa iza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, hakan nan idan ya sadu da Ubangiji ya ga ladan da Allah ya tanadan masa, domin ba a manta ba dukkan ibadu Allah ya faɗi ladansu, amma a wannan Allah ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi, ni ne kadai na san ladan da zan bawa mai azumi. Wannan hadisi malamai biyar sun rawaito shi. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga Allah shi, wato wannan hadisul qudsi, ya ce kullu amali bin adam yudha'afu alhasana asharu amthaliha, kowane aiki da ɗan adam ya na alkhairi Allah zai lissafa, zai ninka masa daga 1 zuwa 10, ila sabu'u mi'ati dhifin, zuwa ninki 700. Qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukakin sarki ya ce illa sauma, sai azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, wannan ladan ni ne na san girmansa, ya wuce 700 ninki ɗin, Allah ne ya san iya girman. Domin me? Yada shahawatahu wa ta'amahu min ajali, ya bar sha'awarsa da jin daɗinsa domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan azumi da muke, Allah ka sa mun dace. Muna ƙara addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya da jagoran mu a yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ya sa mana wannan tasha. Allah ka ƙara masa taimako da imani da jagoranci, ka isar da wannan kira kusa da nesa, Allah kuma ka sanya masa albarka. Abin da muka yi daidai Allah ka haɗa mu aladan, wanda yake na kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.